Saboda mutane sun ɗauki HIV, kansa da kuma sauran mummunan ciwuwuka su ne ka kashe. To idan aka kiyasta ma bila adadin jama'ar da ke mutuwa akan malaria sun yi kwatankwacin waɗanda ke ɗauke da ciwon sida da tuberculosis, wato ciwon huhu, da pneumonia da road traffic accident da ake yi. In an ka tattara su, ba su kai adadin mutanen da ke mutuwa ba a dalilin cutar gada kan rena wadda ake ce ma malaria. Macen da za ta so ta ɗauki ciki na farko ta ga ya zube. In ka ga cikinta ya zube haka nan, ko da ta ce babu komi, ta yi tawassuli da Allah da makamantansu, eh ta yi, amma psychologically za ka lura da irin waɗannan matan, har dai musamman masu ƙananan shekaru, sun shiga cikin wani abin da aka ce ma depression. Za a ga sun zauna su kaɗai suna tunani. To har dai a ce ta sake ɓari na biyu. So malaria ɗin nan da ka rena tana iya sa musu ɓari so ɗai, so biyu, so uku, abin da ake ce ma placental malaria. Idan aka tambaya menene malaria, malaria cuta ce wadda wani ƙwaro ko kuma wata halitta, wata macen sauro da ake ce ma female anopheline mosquito ke haddasawa a yayin da take tsotso jinin mutum. Mace ba a son idan za ta kwanta tana da juna biyu ta riƙa sa kayayyaki shawalwali waɗanda ba baƙaƙe ba. An yi ƙididdiga an gano da cewa sauro yana son kayayyaki waɗanda a baƙaƙe, kuma an gano da cewa sauro ya fi cizon ƙafafu da hannuwa bisa ga jiki gaba ɗaya. So
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muna tare da Dr. Bashir Ibrahim, wanda babban ƙwararren likita ne na a asibitin tarayya ta Gusau, wato Federal Medical Center, kuma shugaban asibitin na Gongo Clinic da ke unguwar Sabon Gari, Gusau, jihar Zamfara. Mai girma dokta, muna maka barka da shigo a cikin wannan shiri namu na yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai girma dokta, so tari mutane suna bibiya kafafen sada zumunta da kafafen sadarwa na zamani da na rediyo da talabijin, suna jin irin yadda kake gudanar da programs, musamman akan abin da ya shafi kiwon lafiya na ɓangaren mata da ƙananan yara da dukkan abin da ya shafi harkar juna biyu musamman. Dokta, yau wace tsaraba za ka ba mu masu kallo dangane da abin da zai amfane su akan abin da ya shafi kiwon lafiya?
Wato akwai abubuwa masu dama wa'inda ya kamata a ce mutane an ƙara faɗakar da su har daidai wannan lokaci da damuna ta shigo. Wannan ba wata cuta ba ce face cutar malaria. Malaria cuta ce wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane bila adadin a duk faɗin duniya, hatta da ƙasashen da suka ci gaba su ma ana samun ƙere-ƙeren waɗanda ke samun malaria ba a rasa ba. Wannan yakan faru idan sun yi tafiya a ƙasashe inda adda malaria ɗin suka ɗauko ta, lokacin da za su koma ƙasashen su sai ta yi musu illa. Now idan aka tambaya menene malaria, malaria cuta ce wadda wani ƙwaro ko kuma wata halitta, wata macen sauro da ake ce ma female anopheline mosquito ke haddasawa a yayin da take tsotso jinin mutum. Kuma lokacin da take tsotso jinin wannan mutumin, tana son ta ci abinci ne, ba wai da cuta mai ba. So by the time da ta sa bakinta, wanda bakin yana da tsawo kamar allura yake, idan ta ciji mutum wanda ke ɗauke da wannan cuta ta malaria, sai ta tashi kuma ta je ta iske wani wanda yana bacci lafiyar shi lau, sai ta sa mashi wannan cuta. Wayannan ƙwayoyin cuta da lokacin da suke a bakin shi wannan sauro ana ce masu sporozoites. Da zarar sun shiga cikin jinin wanda bai da ita, za su garzaya su tsaya cikin jinin shi su yi 'yan awoyi. Daga nan sai su tashi su shiga cikin hanta tai. Da sun shiga cikin hanta sai su ƙyanƙyashe su hito. To idan suka shiga cikin hanta suka fito, sun tashi daga suna sporozoites sun koma merozoites. A lokacin da za su je wa'annan merozoites, sai su iske red blood cells, wato ƙwayoyin jini jajjaye wa'anda ke ba jini ja. So da zaran sun shiga ciki sai su sarrafa su, sai ka ga zuha da zazzaɓi ya kama mutum, wato ita ake ce ma malaria ɗin. Duk yadda aka yi, macen sauro ita ke kawo cutar malaria. Idan namijin sauro ya cije ka, ko da a ce namijin sauro 100 ne cikin ɗaki ya cije ka, ba abin da zai faru gare ka. Ta addabi mata masu juna biyu, Tana haddasa ɓare-ɓaren ciki, tana iya kawo mutuwar ɗanɗa idan wannan ƙwayar cutar ta yi yawa ta shiga cikin ita placenta ɗin ta samu jinjirin. Shi kuma tsoho wanda ya wuce shekara 70 ko 65 yakan samu matsalar wannan malaria ta kwantar da shi, ba don komai ba saboda garkuwar jikin shi ta yi ƙasa. So ala kulli halin, kowane jinsi, kowane shekaru na ɗan adam za ta iya kamuwa da wannan cuta ta malaria. Cuta ce wadda ƙasashe waɗanda suka ci gaba sun riga sun mance da cewa akwai wata cuta malaria. Idan ma aka kama ka da cuta ta malaria, za ka shiga ƙasashen waje, suna iya ɗaukar ka tamkar kamar kana da cutar HIV, su keɓe ka wuri guda sai sun tabbatar da baka da ita. Sannan banda wannan, me yasa mata masu juna biyu da yara ƙasa da shekara 5 ta fi wahalar da su? Ba don komai ba saboda garkuwar jikinsu ta yi ƙasa. Shi dai yaro wanda bai kai shekara 5 ba bai da sojojin jiki waɗanda za su yaƙi ƙwayoyin sauro ɗin, ba su yi mashi illa ba. Haka mace mai juna biyu. To sunan ƙwayar wadda take haddasa malaria sunanta plasmodium. Plasmodium ɗin ta kasu kashi-kashi. Akwai Plasmodium falciparum, akwai ovale, akwai malariae, akwai vivax. Amma wadda ta fi tasiri mai kashe mutane a yanayin Afirka ita ce falciparum malaria. Idan ka ga yaro ya zo yana fisge-fisge a dalilin wannan cuta ta malaria, to falciparum ce. Idan ka ga mace ta samu cerebral malaria, wato wadda ta taba mata ƙwaƙwalwa, to falciparum ce. Dukkan su wannan ƙwayoyin cuta ɗin suna iya haddasa wannan cuta ta malaria, amma falciparum ɗin nan ita ce tafi kowace aibi a cikin banyan jama'a. Sannan kuma me yasa aka fi kamuwa a Afirka bisa ga sauran wurare? Kowa ya san ƙazance-ƙazance da tara kwatami da ciyawoyi a ko'ina da muke da su a ko faɗin jihar nan da kuma duk Najeriya. Wuri ne wanda sauro ke so, ko kuma a yadda wata taya wadda ta lalace sai ruwan sama su taru, to sai ya zo ya yi kwai a wurin. Wannan kwai ɗin ana ce mashi larva. Idan ya zo ya zauna, sai ya zo a ƙyanƙyashe shi ya zama macen sauro. Sai su tashi haka suna cizon mutane. Idan sun cije ka kai mai lahiya, sai su saka maka wannan ƙwayar cutar da ake ce ma plasmodium parasite. Ƙwayoyin cutar suna haddasa alamomi kamar haka: suna haddasa zazzaɓi. Zazzaɓin da zaka bambanta shi da sauran zazzaɓi shine ana ce mashi intermittent fever. Intermittent ana nufin yanzu kana nan lahiya lau, sai zazzaɓi ya rufe ka, kana cikin majalisa kana hira, sai ka ce zai sallama da ku, zan koma gida, ina jin sanyi. Sai ka ga an ɗauko bargo ana lulluɓe ka. Sannan mutum zai samu kasala da bugewar jiki gaba ɗaya kamar an bubbuge shi. Sannan zai iya samun ɗacin baki, zai iya ma kwata-kwata bai iya attaka wani abu. Ga ɓangaren yara, malaria ta yi sanadiyar ƙin zuwa makarantarsu. Sannan malaria tana iya hana yaro ya je ya yi jarabawa, wanda ya kawo cikas ga tashi rayuwa. Idan muka yi ɓangaren malaria a mata masu juna biyu, tana daga cikin waɗanda ke haddasa ɓare-ɓare, mace ta samu ciki ta yi ɓari, ta ƙara samun ciki ta yi ɓari, har ya fi a ƙirga. Sannan ita malaria kanta tana iya cutata ma ita uwar da ke ɗauke da juna biyu ɗin. Idan mace ta ɗauki malaria ta yi zazzaɓi mai ƙarfi ba a yi magani ba, yana iya kawo mata abin da muke ce ma premature labor, wato labor naƙuda na iya zo mata ga lokacin da bai kamata ta zo ba, sai ta haihi ɗan ɗa bakwaini, ko kuma ita kanta sai ta ga da cewa a ɗan ɗan ga bai isa haihuwa ba, amma naƙuda ta taso min. Ba komai ke kawo shi ba, yawan malaria ce na cikin placenta ɗinta, abinda ake ce ma placenta malaria, shine ke iya garzayawa ya iske shi ɗan ɗan har ya kawo abinda ake ce ma intrauterine growth retardation. Duk waɗannan abubuwan suna iya karuwa. Ya za ka kare kanka daga cuta ta malaria? Ta hanyar tsaftace muhalli, ta hanyar amfani da gidan sauro, ta hanyar amfani da mosquito repellent, wato wasu abubuwa da za ka shafa ga jikinka sauro ya ji tsoron zuwa, ta hanyar yanke kowace irin ciyawa ko fulawa da ta girma a cikin gidanka saboda kada sauro ya samu wurin zama, ta hanyar fashe kowace irin tukunya da ka ga ta fashe ta tara ruwa, ka ɗauke su ka tsaftace wurin, ka hana sauro ya yi ƙyanƙyasa a cikin waɗannan ruwan da ake ce ma stagnant water. Sannan mutane sun ce prevention is better than cure, kariya ta fi ka kamu da cuta ɗin. Idan ya zo ka kare kanka, mata masu ciki ana son su riƙa zuwa asibiti su yi awo, ba don komi ba sana saboda ana yi musu wani abun da ake ce ma IPT, intermittent preventive treatment. Zaka ga mace ta zo wurin awo, an ba ta wasu ƙwayoyi guda uku da aka ce ma Fansidar. To Fansidar suna ne, Amma abu da ake ce ma sulfadoxine pyrimethamine, wannan yana kare su da yawa wurin kamuwa da wannan cutar ta malaria, ballantana ta haddasa musu illa ko kuma ta haddasa ma ɗanɗan da suke ɗauke da shi. Wata hanya kuma ta kare kanka daga kamuwa da wannan cutar malaria, idan Allah ya gwada maka sauro, duk yadda yake, kana iya ɗaukar faifai ko ka sa hannunka ka kashe shi, ka hana shi ya cije ka. Sannan ɗabi'u na sanya kayayyaki, mace ba a son idan za ta kwanta tana da juna biyu ta riƙa sa kayayyaki shawalwali waɗanda ba baƙaƙe ba. An yi ƙididdiga, an gano da cewa sauro yana son kayayyaki waɗanda a baƙaƙe, kuma an gano da cewa sauro ya fi cizon ƙafafu da hannuwa bisa ga jiki gaba ɗaya. So in ka ga haka, sai ka riƙa kwantawa da riga mai dogon hannu da kaya waɗanda ba baƙaƙe ba, da dai sauran abubuwa da yawa waɗanda mutum na iya yi na kare kansa daga kamuwa da wannan mummunar cuta, wadda sanadiyar ta ce dubban mutane kowace shekara suna mutuwa a dalilin da abun da bai kai ya kawo ba, wato malaria.
Ta ɓangaren abin da ya shafi mata masu juna biyu, kamar da cikin jawabin ka gudanar aka gabatar na cewa ita malaria tana taka muhimmiyar rawa wurin cutar da lafiyarsu. Menene abu mafi jan hankali ga mata masu juna biyu akan abin da ya shafi cutar malaria da ma makamantanta, domin ganin cewa sun kula da lafiyarsu ta hanyar jikinsu da kuma abin da suke ɗauke da shi a cikin cikinsu?
Babu macen da za ta so ta ɗauki ciki na farko ta ga ya zube. In ka ga cikinta ya zube haka nan, ko da ta ce babu komi, ta yi tawassuli da Allah da makamantansu, eh, ta yi, amma psychologically za ka lura da irin waɗannan matan, har dai musamman masu ƙananan shekaru, sun shiga cikin wani abin da aka ce ma depression. Za ka ga sun zauna su kaɗai suna tunani. To har dai a ce ta sake ɓari na biyu. So malaria ɗin nan da ka rena tana iya sa musu ɓari so ɗaya, so biyu, so uku, abin da ake ce ma placental malaria. Sannan bancin haka, mace tana murnar ta samu ciki, ya kai wata 7, sai ta zo ta fara naƙuda, sai ɗan ɗan ya zo ya fito ɗan ƙanƙani, wanda sai a ta cewa ya yaron ga yake ƙarami. Ba komai ba ne, yawan malaria a jikinta ne, bata zo awo ba, bata san amfanin awo ba, sai ta bari malaria ta shiga cikin placenta ta iske jaririn. A dalilin haka sai fito ɗan ƙarami. So iya ƙanana suna da wahalar sha'ani saboda ba su da ƙwarin da za su zo wannan duniya ɗin da iskan da za su shaƙa. Dole wata rana har sai an sa su cikin wani akwati da aka ce ma incubator. So in aka sa cikin incubator, babu nonon da za su sha.
Wato kwalba kenan kamar da suke cewa.
So kaga irin wayannan ba za su daɗe suna raye ba, za su mutu. Sannan bancin haka, ita kanta uwar, malaria na iya kawo mata ƙarancin jini, abinda ake ce ma anemia. Idan anemia ɗin ta yawa a jikinta, za ta fara kumburin ƙafafu, za ta fara kumburin fuska, za ta fara shiɗa sama-sama, abinda ake ce ma anemic heart failure, duk akan wannan malaria ɗin. So kaga illar malaria ga mace mai ciki da yaran ƙasa ga shekara 5 abu ne wanda matuƙa yana ci musu tuwo a ƙwarya.
Mai girma dokta, kamar da ka ce ga illolin da ita mace mai ciki take fuskanta da ƙalubalen da take fuskanta, ga wanda ya shafi dattijai ko wanda ka yi magana akan wanda ƙarfin shekarun shi bai kai ba, ko ya wuce, ko kuma yaro ƙarami wanda ƙarfin ƙwayoyin halitta shi da za su iya yaƙar wannan cutar ba su yi ba. Wani mataki za ka ba iyaye da su wa'annan dattawan domin ganin cewa an guje ma faruwar wannan matsalar, da kuma idan suka bari, wace illa abin zai iya jawowa, menene result ɗin da abin zai bayan ta kama?
So bari mu fara da tsofaffi waɗanda suka haura shekara 65, 70. Duk wanda ya kai irin waɗannan shekarun, garkuwar jikin shi za ta yi ƙasa. Ba malaria ba, kowace irin kalar cuta ta same shi, zaka ga ta kwantar da shi fiye ga saurayi wanda a shekara 25, 30, matasa haka, saboda garkuwar jikinsu wanda ke kunshe da white blood cells da platelets da sauransu, waɗanda su ne ke karewa. Sojoji ne waɗanda suna cikin jini, suna tsaye suna jira in wani ƙwaya ta shigo su yi yaƙi da ita. To ga tsofaffi wannan abun ya rage. So da malaria ta kama dattijo sosai, zaka ga ta kwantar da shi kwanaki. Amma yaro zaka ga wasu, zaka ga har ƙwallo suna zuwa, suna da malaria amma ba su damu ma suna da ita ba. Ba dan komai ba, saboda garkuwar jikin suna da ƙarfi. Shi kuma yaro ɗan ƙasa ga shekara 5, lokacin ake halittar garkuwar jikin nashi. So kaga bata ƙosa ba, ballantana ta yi yaƙi da ƙwayoyin cuta irin su malaria. So shawarar da zan ba irin wa'annan, kwana ƙarƙashin raga, mosquito net inda ake cewa, wasu suna complain suna cewa zahi gare ta. Ai akwai matakai, idan aka baka raga sai ka shanya ta, akwai kwanakin da take yi, bayan ta hure da sinadarin da ta zo da shi, sannan sai ka fara shimfiɗa ta, ba wai sai ka fara lullubewa da ita.
Idan ka ji zafin ya yi yawa, wansa yake kana iya ka ƙara shanya ta. To duk wayannan shanyawar da kwanta da za ka yi zai hana sauro ya shigo ya cuce ka ko ya cije ka. Wannan shine shawara har da yara ƙanana. Yanzu za ka ga raga ta sauro kala-kala ce, ko jariri yana da tashi kalar ragar sauro, matashi yana da tashi daidai size ɗinai. To idan suna amfani da maganin sauro wai da wannan raga ɗin, mafi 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 wahala ne sauro ya cije su. Idan ko bai cije su ba, malaria ba ta shiga ba, kuma idan ba ta shiga ba, sun yi free da kamuwa da wannan cuta ɗin ta malaria. Sannan kuma shi sauro da kaka gani maƙiyi ne. So me kake ma maƙiyi? Da ka gan shi ka kashe shi. In ga kawo ka gan shi ka kashe shi, in ga gadon ka gan shi ka kashe shi. Sannan kuma idan kana da ɗabi'ar yin ƙawa da fulawoyi su zagaye gidanka, to ka sani ka shirya ma sauro wurin zama inda zai yi ƙyanƙyasa ya hitar da waɗannan ƙwayan halittu da ake ce ma larva, kuma su zo su ƙyanƙyashe su zama female anopheles mosquito, sannan kuma su ci gaba da cizon ka. Kuma yau asibiti, gobe lahiya, yau kana jin ɗari, gobe baka jin ɗari, ciwon kai, zazzaɓi, ana lulluɓe. Mu lokacin zamanin mu muna yara, zaka ga bargo bayan bargo ana ta lulluɓe mutum, a je a jika dalbejiya ana ɗura mai da ƙarfi da yaji yana sha. To gaskiya ne, ita dalbejiyar da aka samu na sai yanzu muka gane fasahar shan dalbejiya. Ita dalbejiya da sanga-sanga suna da wani sinadari da ake ce ma quinine. Wannan quinine din shi ne ke maganin wannan parasites din da suke shiga cikin jikin mutum.
Da ƙarshe, da me za ka rufe ma masu kallo dangane da wannan shiri da ake gudanarwa?
Zan rufe masu kallo da wannan shiri na malaria saboda mutane sun ɗauki HIV, kansa da kuma sauran mummunan ciwon wutuka su ne ka kashi. To idan aka kiyasta ma bila adadin jama'ar da ke mutuwa akan malaria sun yi kwatankwacin waɗanda ke ɗauke da ciwon sida da tuberculosis, wato ciwon huhu, da pneumonia da road traffic accident da ake yi. In an ka tattara su, ba su kai adadin mutanen da ke mutuwa ba a dalilin cutar gada kan rena wadda ake ce ma malaria. So ya kamata mutane su kare kansu, su kare iyalinsu ta hanyar shiga raga, da kuma mata masu juna biyu su kula ga zuwa awo. Idan ka zo asibitin mu awo, za a baki raga kyauta, za a baki IPT wato Fansidar kyauta, da dai shawarwari wanda ya kamata. Wannan shine kira na ga al'umma game da malaria.
To, masu kallon mu, wannan tattaunawa ce ta musamman tare da Dr. Bashir Ibrahim, babban likita a asibitin tarayya ta garin Gusau, wato Federal Medical Center, kuma shugaban asibitin na Gongo Clinic da ke unguwar Sabon Gari Gusau, jihar Zamfara. Wannan shiri zai riƙa zuwa insha Allah a wannan kafa, duka abin da ya shafi kiwon lafiya da sauransu, duka abin da ya buƙaci irin haka za mu tattauna da shi, da abin da ya shafi matsalar mata masu juna biyu kamar yadda ya shura a wannan ɓangare, domin amfanar daukacin al'umma baki ɗaya. Dokta, muna godiya da lokaci.
Ni ma ina godiya ƙwarai.
Masha Allah.